Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yassare mana mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadanci a Birnin Kudu, a wannan safiya ta Lahadi 17 ga watan Muharram a shekara ta 1442 na hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shida ko? Na'am, 6 ga watan tara a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Darasin wannan shine na 100 daidai insha Allah ta'ala, haka ne? Na'am. Akwai darussa guda biyu ko uku ne? Biyu yauwa, da muka yi a tsarin ta social media ake cewa ko? Lura da ma'ana online, lura da tsanantar buƙatar a ci gaba da wannan karatu, kuma da rashin tabbacin yaushe abubuwa za su koma yadda ya kamata ko yadda suke da. To bayan mun fara ba a daɗe ba sai aka samu damar komawa karatuttuka yadda ya kamata. Don haka wannan shine dawowarmu zuwa ga wannan darasi bayan yankewa na watanni kimanin 5 da aka yi ba tare da an gudanar da wannan karatu ba. Alhamdulillah, ko menene ya auku dai alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imominsa. Babbar ni'imarsa ita ce ni'imar musulunci, ni'imar musulunci da ƙoƙari na kwatanta biyayya ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah da ya sanya mu a wannan hanya, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na 100 kamar da na ambata mana, la'alla wanda suke halarta a nan, tunda nan ne asalin wurin yin karatu, wanda sukan zo da jikinsu su saurara su gani, sa yi haƙurin darussan guda biyu da aka rasa, sa samu ta hanyar da akan samu tara karatuttuka insha Allah, tunda akwai na sauti akwai kuma na bidiyo kamar da aka saba. Amma ba lalle ko in ce bai dace a ce sai mun dawo bayan mun yi, tunda ba wani nisa muka yi ba a cikin abun. Dama can a babi na 12 muka tsaya tun ma can farkon, kuma da muka komo muka yi darasi biyun ma duka ba a fita daga, ba a yi nisa ma daga inda muka fara a farkon babin ba. Babi na 12 fi ilaji maradil qalb. Ba mun karanta muƙaddimar wannan babi, ma'ana babin da yake magana akan maganin cututtukan zuciya bishaitan, wanda suke zuwa ta hanyar shaitan. Cututtukan zuciya dama mana ya gaya mana Akwai masu waɗanda sukan tsiru, akan same su ne ta ɓangaren nafsin mutum shi kansa. Waɗannan ya gama magana a kansu a babi na 11, inda har yi maganar muhasabatun nafsu da sauransu. Duk a wannan ɓangaren yana magana ne akan cututtukan da asalinsu daga mutum suke shi kansa. Nau'i na biyu su ne cututtukan da suke daga shaiɗan. To wanda suke daga shaiɗan su ne wannan babi na 12 malam ya ƙulla shi domin bayaninsu, kuma ya bayani akan cewa shaiɗan babban maganinsa shine ka roƙi Allah ya shiga tsakaninka da shi. Ka roƙi Allah ya shiga tsakaninka da shi, shine wato kai isti'aza. To shine ya tsaya sai mana magana akan isti'aza, wato neman tsarin Allah, faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yi magana akan wannan, ya kawo mana asalin mai ake nufi da isti'aza bayan ya yi magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Bayan ya kawo wannan aya kuma ya shiga bayanin abin da ake nufi da ita isti'aza din, kalmar isti'aza a larabci, ya kawo mana ma'anoninta daga fakewa da makalkalewa, har yi misali da naman da ke jikin ƙashi ana kiransa al'uz, saboda wato yana jikin ƙashi kuma ya fi daɗi. Ya magana kuma akan asalin kalmar ta ɓangaren abinda malamai suke kawowa dangane da dabbobi. Ana cewa raƙuma idan tana da ɗanta wanda yake ɗamfare da ita, a ita ma ana kiranta al'udhu al-matafilu. Duk da ya kawo mana waɗannan. Sannan sai magana akan fa'idojin isti'aza. Shi faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko kuma yin shi isti'aza dai yana da fa'idoji kafin a karanta alƙur'ani. Ya kawo mana wajen guda 8. To bayan su kuma sai ya kawo sigogi na isti'aza da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda aka rawaito daga magabata sahabbai da tabi'ai da bayanin ma'anoninsu, ko kuma wasu sigogi dai da wasu daga cikin malamai suka zaɓa da kuma malaman mazhabobi, musamman da al-Imam Ahmad bin Hanbal, kamar da shi malam ɗin ya kawo a cikin wannan littafi nasa mai albarka. Mun taho dai mun taho har inda muka tsaya shine ya kawo bayan sigogin da ya kawo na a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, da kuma a'udhu billahi samiil alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To ya kawo ma'anonin wannan kalmomi, duk mun tattauna wannan ko? Yawwa, inda har yace wa qala Ishaqu alladhi akhtaruhu ma dhukira عن النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Sannan ya kawo cewa wannan lafazin hamzu min hamzihi ana nufin almuta, shine bugun shaidan, taɓin hankali, masu na aljanu, shine almuta, ba almauta ba, almuta. Wannan shine min hamzihi. Shi kuma nafhihi shine girman kai. Suka ce an samu wannan daga saboda mutum yana girman kai, shaidan ne yake hura shi, irin yadda kake hura balan-balan, ana hurawa kana ƙara kumbura, to haka mai girman kai yake kumbura, yana jin duk jikin nasa ne, ashe holoko ne ba komai bane. To duk daga nan aka samu wannan kalma ta nafhi, kuma ana nufin wato at-takabbur. Nafhi kuma shine ash-shi'r, shine waƙa, sauraron waƙe-waƙe da duk abin da yake karkatar da mutum daga hanyar daidai. To shine sai ce wa qala ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To wajen fassara wannan aya ya kawo ma'anar alhamazat, jam'u hamza, katamaratin tamra, jam'in tamra da sauransu. Ya kawo magana Abu Ubaidin daga Alkisa'i, hamaztuhu wa lamaztuhu wa lahastuhu wa nahastuhu, duka ma'anoninsu shine dafa'tuhu.
Duk da mun wuce wannan, to sai kawo fassarar hamazati shayatin da kuma inda zai ce wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To nan ne inda za mu tashi yau, haka ne ko? Yau ya ce thumma qala wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ma ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ya Allah, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga tunkudar shaidanu. Tunkudar, Malam Ibn Qayyim ya bayanin ma'anar hamzu shine daf'i ne bi nakhs, tunkuɗa ne da zungura da tsurkuna da curkuna da suka, shi ake nufi da hamzu. To suka ce kuma abin da ake nufi da shi dai shine yadda shaidan yake jefa maka wasuwasi, shine wannan daf'un, ya jefa ma wasuwasi a cikin zuciya. To har ya kawo maganarsa ta ƙarshe cewa abin da ya kamata ya fi bayyana a fassara maganar ko lafazin hamzu da shi shine a ce hamzu, don wasu sun ce da nafsun da nafhi duka hamzu ne. To shine sai ke cewa abin da fi dacewa a ce shi lafazin hamzu in an ambace shi shi kadai, to ya ƙunshi annafhu wan nafhu. Idan ku aka ambace su tare, to kowanne akan ma'anarsa yake, akan tsarin nan na idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wannan shine ƙarshen abin da ya ambata. To sai mu tashi inda ya ce wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ya Ubangiji ina neman tsarinka a ce sun halarto mini, sun zo mini cikin ayyukana ko cikin al'amurana. Qala ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam cikin tabi'ai, yana cewa ma'ana an yahdurun fi umuri, ya Allah ina neman tsarinka daga a ce shayatin ɗin nan su zo min cikin al'amurana. Allah ka tsare shaidanu su shigo min cikin lamarina. Alkalbi shi kuma ya ce wa inda tilawatil Qur'an, tunda an umarni ne a faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim a lokacin karatun Alqur'ani, to ya ce abin da ake nufi da an yahdurun shine ya Allah ina neman tsarinka daga shaidanu kada su zo min lokacin da nake karanta Alqur'ani. Wannan shine fassarar Alkalbi. Wa Ikrima, wa qala Ikrima, shi kuma Ikrima yana cewa ma'ana wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ma'anarsa shine inda naz'i was siyaqi, lokacin fisgar rai da fitar da rai da kuma siyaƙin koran rai daga cikin jiki. Ma'ana lokacin da za a ɗauke ran mutum ana kiransa lokacin ihtidari, lokacin siyaƙi, lokacin naz'i, duka sunansa kenan a larabce. Lokacin da ya ɗauke rai. Kawo kuwa waɗannan lokuta lokuta ne da suka cancanta mutum ya nemi tsarin Allah, Allah tsare masa shaidan kada ya zo masa. Lokacin da zaka rabu da duniya gaba ɗaya ka koma zuwa ga Allah, a ce shaidan yana tare da kai, ana ƙoƙarin ka ce la ilaha illallah, sai ka ga mutum ya ce an kiɗin ba zan faɗa ba, shaidan zai matso masa ya sa shi haka. Duk da dai mun san kuma a shar'ance a irin waɗannan abubuwa in sun faru ba wani abu ne da zai nuna maka cewa a ɗan uwanka ko ya mutu ba akan daidai ba. Ko ka ji wannan kana kan mutum, kar kai masa hukuncin cewa ya mutu ba akan musulunci ba. Yau shaidan zai iya a ran harshen sa ya faɗa saboda kawai tsorata ku. Duk ana yin waɗannan abubuwan. Zaka kar a muna nawa mutum zato dan ya zo rasuwa an ce ka ce la ilaha illallah, ya ce na ki din ba zan faɗa ba, sai a je a ta yaɗawa ai ya mutu ma ba da kalmar sha, ai wannan Allah kiyaye kila ma wuta za shi. A'a, shaidan din na zuwa dan ku ya ruɗa ku, sai ya sa ya faɗi wannan abun a bakinsa, sai ku ɗauka shi mutumin ne ya faɗa. Don haka a kiyaye waɗannan abubuwa. Hukunce hukuncen duniya daban da yadda kuma Allah ke mu'amala da bayansa in an koma gare shi. Sai ce fa'amarahu an yasta'ida min nau'ai sharrihim. Nan sai Allah maɗauki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya umarci mai karanta Alqur'ani, tunda dama an zo da shi da sigar mufradi, fa idza qara'ta alqur'ana ko fasta'iz billahi. Yau sannan kuma dama umarnin dai ana ko da an wajjaha shi, an fuskantar da shi zuwa ga mutum ɗaya, to ana nufin dai kowa da kowa ne. Fa amarahu an yasta'idha min naw'ai sharrihim, daga nau'o'i guda biyu na sharrin su shaidanu, shine mai isabatuhum bil hamzi, su same ka da wannan tunkuɗin nasu da jefa waswasin, Wa qurbihim, da kuma kusancin su, wa dunuwihim, da dai matsowar da za su yi, minhu, zuwa ga mutum. Wato mutum ya nemi Allah ya tsare shi daga su shafe shi da bugun su ko kuma su matso su kusance shi. Ma'ana kenan na farko, wa a'udhu bika rabbi a abin wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, shine daf'ihim, shine hamzun nasu, su jefa ma wasu wasi. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, shine addunu wal qurbu, kasu kusance ni. Yawa, wannan yana zancen wannan ayar dai ta ƙarshe. Yace fatadammanat listi'azatu alla yamassuhu wa la yaqrabuhu. Da haka wannan neman tsari din ya ƙunshi abubuwa biyu: kada su shafe shi da taɓin su, taɓin aljanu da bugun su, wa Allah wala yaqrabuhu, kuma kada su kusance shi. Duka waɗannan abubuwan biyu kana buƙatar sa ya ɗan adam a kowane lokaci. Kuma waɗannan abubuwa babu mai maka su in ba Allah ba. Shaiɗan Allah ya yi shi ta yadda zai ganka ba za ka gan shi ba, zai canza siffar da baka gani, zai shiga jikinka baka sani ba, zai jefa maka kalma a bakinka baka san tasa ba ce, zai shiga zuciyarsa ya ƙaryata maka imani da Allah. Kaga ko wannan abun ya fi ƙarfin iyawarka. To nan shi yasa nan malam zai shigo mana wani darasi mai muhimmanci a rayuwa ta ɓangaren yadda za ka yi mu'amala da abokan gaba guda biyu. Abokan gaba iri biyu ne. Abokin gaba na ɗan adam wanda mutum ne ɗan uwanka haka kawai baya son ka. To shi wannan maganin da Allah ya zaɓar mana mu ɗauka wajen mu'amala da ɗan adam da baya son ka shine ihsani, shine ihsan. Wannan shine abin da Allah ya zaɓar mana. Akwai wasu zaɓin daban in an maka karama, amma kuma duk da haka bayan wannan sai Allah ya ce wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur. To kaga a ƙarshe ka yi haƙurin ka ɗauki halin girma, kamar da za mu zo insha Allah mu ji wasu misalai akan wannan. Yana cikin abu da Allah Maɗaukaki shi ya fi so a gare ka. Shi kuma abokin gaba shaiɗan, mataki na maganinsa shine ka roƙi Allah ya shiga tsakaninku. In ba haka ba ya fi ƙarfinka, ba ka ganinsa, shi yana ganinka, yana da ikon canza tsarinsa da halittarsa ya koma wani abu daban, ya zama mage, ya zama maciji, ya shiga zuciya, ya zama hayaƙi, ya zama duk abin da Allah Maɗaukaki ya bashi ikon ya zama, kuma ya iya cutar da kai. Kuma Allah Maɗaukaki ya gaya mana cewa wannan abokin gaba ne wanda bai taɓa ɓoye adawa tsakaninmu da shi ba, ko bai taɓa ɓoye cewa shi maƙiyi ba ne. Yanzu idan kana da maƙiyi da ka san shi baya ɓoye maka, ai za ka ɗauki matakai, ko kuma ba ka da hankali in baka ɗauki matakan ba. Za ku haɗu da shi a hanya, ka kiyaye, ya ɗau makami ya ce ya idan ka idansa kisa, ai kaga ba ka da hankali in baka kintsa ba. To shi kuma wannan baka ganinsa, ya kuma faɗa alaƙar ka da shi shine ɓatar da kai ka shiga wutar jahannama. Ya rantsewa Allah ba zai bari ka shiga jahannama, ka shiga aljanna ba, sai waɗanda suka fi ƙarfinsa wanda Allah Maɗaukaki ya zaɓa, kamar da duk ya faɗa. Wannan zancen ba tantama a cikinsa, babu kokonto. To don haka abokin gaba na ɗan adam maganinsa ihsani, abokin gaba na shaiɗan maganinsa ka haɗa shi da Allah. Ka riƙe wannan abun, shine yau darasin da za mu shiga, ko in ce mafi yawan abin da za mu tattauna a kansa. Sai wa zakara zalika subhanahu aqiba qawlihi. Allah maɗauki ya faɗi wannan ne a suratul mu'minun. Wato me yake nufi wannan ayar? Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ai an faɗi wannan ne bayan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka tunkuɗe as-sayyi'ata, mummunan abu da aka yi maka, billati hiya ahsan, da wadda ita ce mafi kyau. Ba a ce bil hasani ba, a'a, billati hiya ahsan, ka ɗauki matakin da shine mafi kyau. In an maka mummuna, to in dai kana son ka ci nasara, to ka kyautata wa wanda ya maka mummunan nan, kai masa abu ba wai kawai mai kyau ba, a'a, mafi kyan abu, ya ga mafi kyan hali daga wurinka a yayin da shi yake munana maka. Wannan shine maganin ɗan adam. Malamai suna cewa Kamar da Ibn Kathir ya kawo waɗannan ayoyi ke cewa dalilin haka, shi ɗan adam asalinsa mai kyau ne da Allah maɗauki ya gina shi, fitrar da ya ɗora shi a kai fitra ce mai kyau. Da haka in ya munana ka kyautata masa, kana taimaka masa ne ya koma asalinsa mai kyau. Shi kuma shaiɗan Iblis asalinsa dama ƙazanta ne, mummuna ne, duk ƙoƙarinka ba za ka iya mai da shi wani abu ba. Don haka sai ka bar shi da mahaliccinsa. Shi yasa za ka ga waɗannan darussa sun zo wuri uku, ayoyi guda uku ne, kamar da Ibn Kathir ya ce ba su da na huɗu duk Ƙur'ani. A wurare uku Allah ya amfani da su. Na farko wannan ita ce Suratu Al-A'raf, shine malam ya kawo mana ita a nan, za mu zo duka mu ji, amma dai ba a jere shi ya kawo ba. A jerin Alƙur'ani ta Suratul A'raf ta fara zuwa, sai kuma ta Suratul Mu'minun, sai kuma ta Suratu Fussilat. Waɗannan ayoyi dukkaninsu za ka ga an yi magana ne akan yadda za ka yi mu'amala da abokin gaban da ya munana maka. In ɗan adam ne, ba a zaɓan maka wata hanya ba, sai aka ce ka kyautata masa. Bayan wannan kuma sai aka ce shi ko shaiɗan, to sai aka kawo magana isti'aza. Wurare uku da aka faɗi isti'aza duk an sa su da waɗannan darussa ɗin kamar da za mu zo mu ji. To sai ce fa amarahu, a yawa ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Sannan sai ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Nahnu a'lamu bima yasifun, mu ne mafi sani dangane da abin da suke siffantawa. Allah Maɗaukaki ne yake gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, in sun munana maka kai ka kyautata musu, kuma ka kyautata da mafi kyawun kyautatawa, domin duk abin da za ka ji daga bakinsu, duk abin da suke siffanta ka da shi, mu mun fi ka sanin abin da suke siffanta ka da shi. Don haka bar mu da su, ka neman musu afuwa, ka je ka yafe musu, kai musu halin girma. Fa'amarahu an yahtariza min sharri shayatinil insi. Kun ga a wannan ayoyi guda, a wannan aya ko ayoyi, Allah Maɗaukaki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau mataki, shine an yahtariza, ya ɗau mataki, ya kiyaye kansa, ya kange kansa min sharri shayatinil insi, daga sharrin shaiɗanin mutane, bi daf'i isa'atihim ilayhi billati hiya ahsan. Abinda suka yi masa na munana hali, na mummunan hali, na abu marar kyau da suka yi masa, to ya ture shi, ya hana a ci gaba ta hanyar me? Ta hanyar kyautatawa. Shine ma'anan turewar fa. Turewar shine ai ka hana a ci gaba. To ta yaya za ka hana a ci gaba? Shine ta hanyar ka kyautatawa mutum, duk munin halinsa za ka mai da shi zuwa ga ɗabi'arsa a wadda ta ce asalin yadda Allah ya gina shi. Wa an yadfa'a sharra shayatinil jinni, su kuma shaiɗanun aljanu, to ya tunkuɗe sharrinsu bil isti'azati minhum, ta hanyar neman tsarin Allah daga gare su. Kun ji wannan mataki? To waɗannan matakai su ne zaɓin Allah gare mu, kuma kana so ka ci nasara to ka bi su. Shi yasa a ƙarshen waɗannan ayoyi a Suratu Fussilat, bayan ya faɗa saboda tsananin abin da wahalarsa, sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. A ce mutum yana maka, yana ɓata maka, ya zage ka, ya ci mutuncinka, kai kuma kana kyautata masa, wani ma sai ya ɗauka kai wawa ne, kai dolo ne. To don haka halin wannan ɗabi'ar ka juyar da mummunan abu ka kyautata, ka kyautata bayan an munana maka, lalle ba wanda ake bai wannan. Shine ma'anan wala wa ma yulqaha, ba wanda ake bai wannan hali illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. To waɗannan ayoyi ga ta biyu ita ce wa nadhiru hadha qawluhu fil a'raf, wadda ta kama da wannan ita ce faɗin Allah a cikin Suratul A'raf. Ita ma mu bi ta ku ji yadda Allah maɗauki ya faɗa. Yace khudhul afwa wa'mur bil urfi, ka riƙi yin afuwa kuma kai umarni da abin da ke shine daidai, abin da shari'a ta san shi, abin alheri. Wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga wawaye. Aljahilin nan abin da ake wawaye, ba marasa ilimi ba. Fa amarahu bi daf'i sharril jahilin bil i'rad anhu.
Kun ganin ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mutum musulmi gaba ɗayansu, wato ya tunkuɗe sharrin jahilai wawaye ta hanyar mai bijirewa da kau da kai, ya rabu da su. Sun yi, sun yi, ka ɗauka ba su yi ba. Sun tunzura ka, sun tsokane ka, sun zage ka, sun ɓata ka, sun yi kaza, sun ka nuna ba ma taɓa jin labarin ba, ba ka san ma an yi ba, ka kau da kai. Sun yi a gabanka, ka nuna ba a komai ba, ka mai da shi abun wasa, magana ta wuce. Wannan shi ake ce mai mene? Halin girma, in ji Bahaushe. Thumma amarahu bi daf'i sharri shayatin, su kuma shaidanu na aljanu, sai Allah ya umarci manzansa ko mumini kowanne bi daf'i sharrihim, ya umarce shi da ya tunkuɗe sharrin su bil isti'azati minhu, ta hanyar wato neman tsarin Allah daga gare su. Shi yasa sai ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Wannan a suratul Araf kenan. Yawwa, in shaydan ya fusge ka da wani kamu nasa da wani bugunsa, to fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah. Babu abin da zaka iya wa shaydan in ba ka nemi tsarin Allah ba. Ah, yo, in banda abinka bawan Allah, kai ma yanzu inda mutum ne, in naushi ne maganinsa, in ka kai naushi zaka same shi. Shi kuma wannan in ka kai naushin, ko da ya zo maka da surar wani abu, zai iya juya ya koma wani abu, sai ka ga ya ɓace, kaga ba za ka same shi ba. Don haka ya fi ƙarfinka, ba abin da za ka yi, kuma ya fi kowa ƙinka a duniya. Duk wani alherin ka baya so, alherin duniya ma baya so ka samu, alherin lahira shine mafi girma a wurinsa. Ransa ɓaci yake, tafarfasa yake in ya ganka akan hanya. Tara 'ya'yansa yake su ta murna, yau waye kaza, yau kai mai kai, wannan ya ce na yi kaza, na raba tsakanin miji da mata, wannan ya ce na sa wani yayi zina, wannan ya ce yayi kaza. Ya soke wannan, ya yaba wannan. Wanda ya raba miji da mata sai ya yaba masa, saboda tsananin abin da ke cikin sharrin a raba mutum da abin da yake so. To waɗannan abubuwan da na san kun sha jin su. To sane sai wa nadhiru zalika, har yanzu abin da ya kama da wannan, fi surati Fussilat, a surati Fussilat: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kai bawon Allah, ya kamata ka ji da kyakkyawan abu da mummuna ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wannan mummuna ne, wannan kyakkyawa ne. To yadda sunansu ya bambanta haka suke a haƙiƙa, ba za su taɓa zama ɗaya a wurin Ubangiji ba. To idfa billati hiya ahsan, kai in an munana maka, ka tunkuɗe wannan munanawar da abin da yake shine mafi kyau. Fa in kai haka, fa idha alladhi, sai ka ga alladhi bainaka wa bainahu adawatun, wanda yake tsakaninka da shi akwai gaba, ka annahu waliyun hamim, ay yasiru ka annahu waliyun hamim, sai ya juye ya koma kamar cewa wani aboki ne, amini ne, makusanci, masoyi. Yanzu ya kake da amininka? Ai kowa na da amini ko galibi ya ce wannan amininsa ne, duk abubuwansa yana shawartarsa, yana gaya masa sirrinsa, baya tsoron ya gaya masa alheransa, ba zai masa hassada ba, ko shi ne dama amini. Wani kuma yana nan shi kuma maƙiyi ne. To wannan maƙiyin ta hanyar kyautatawa za ka iya juya shi ya koma amini. Shi ne abin da ake nufi. To waɗannan ayoyin shi ne cewa bayan ya faɗi wannan sai ce fa hadha li daf'i sharri shaytanil insi, an faɗi wannan ne don ka tunkuɗe sharrin shaiɗanin ɗan adam. Thumma qala, sannan a ƙarshe sai ce bayan wannan sai ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah, irin yadda ya faɗa a suratul Araf ko, amma nan sai ce innahu huwas samiul alim, lalle Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani. Can ya ce innahu sami'un alim, nan kuma ce innahu huwas sami'ul alim. To har wannan bambancin Malam Ibn Qayyim bai bari ba, sai da ya tsaya gaya mana sirrin dalilin da yasa can aka ce kaza, nan aka ce kaza. To sai ce wa qala ha huna innahu huwa as-sami'ul alim fa akkada bi. To amma kafin mu je nan, duk da zai dawo ya sake komawa wannan lamari, wani Abu mai fa'ida dangane da darussan da za mu ɗauka akan wannan abin da na ambata mana na hanyoyin maganin abokan gaba. Ai kun riƙe insha Allah. Idan ɗan adam ne, me za ka yi masa? Tsakani da Allah, wannan yana da sauƙi? Babu sauƙi. Mutum baya son ka, kai ka san baya son ka. Ya wani ma ya bayyana, wani kuma ya munafince ka, kuma a garin wani abu ya sa dai ka gane cewa wani fa baya ƙaunata. To abinda Allah ya ce maka ka riƙa yi shine me? Ka riƙa kyautata masa, ka riƙa kyautata masa. Ya je wani wuri ya zage ka, ya ci mutuncinka, to in ka je wurin kai kuma ka faɗi alherinsa. Su waɗanda ya gaya musu sharri a kanka, sai aka ji kai kuma ka faɗi alheri a kansa, to wani darasi zai shiga cikin ƙwaƙwalensu, ko ba haka bane? A ya wane ne ana zaginsa, ana munana masa, shi kuma yana kyautata, sai a ce kai, amma wannan mutumin kirki ne. To daga nan ka ci nasara, shikenan. Ina ce shi so yake bata ka, a ce kai mutumin banza ne. To wannan halin ba wani bayani, ba duka, ba zagi, ba ka rama cin mutuncin ba. Wannan halin da kai a kwakwalen waɗanda suka ji sun ɗauke ka mutumin kirkin, shi kuma suna kallon sa maloho, ko ba haka bane? Allah zai kyauta. To waɗannan abun akwai wasu misalai a rayuwa da ƙissoshi da zan iya tuno mana wasu daga cikinsu na misalan rayuwa daga malamai, daga kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan darasin ya ƙara shiga ƙwaƙwalenmu. Kun ji da waɗannan ayoyi guda ko ɓangarori group ɗin ayoyi guda uku, da na suratu al'araf da suratul mu'minun da kuma suratu Fussilat. A cikin sirar manya-manyan bayan Allah za ka riƙa jin irin wannan. A sahabbai, mu fara da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kissar Sayyidina Umar lokacin da wani abu ya shiga tsakaninsa da wani, ya zo ya ce bai adalci ba, ko ya himmatu kamar ya hau masa, sai aka dakatar da shi, aka ba shi shawara, aka ba shi haƙuri, kuma aka karanta masa wannan aya: khudhul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yace sai ji wani sanyi ya shiga zuciyarsa, shikenan ya manta wannan zance, ya yafe, ya kau da kai. Idan mutum ya tsokane ka, yana so ka rama, wani dama so yake ga ka tsokanu ko baka tsokanu ba. In ka nuna masa baka tsokanu ba, zai ƙara jin haushi, zai sake wani mataki. To in kuma ka taimaka masa, shi ka kyautata masa, sai ga ashe shi duk abin da ke ƙoƙari ma ya ingiza ka akan sa, kai ba wannan kake kallo ba. In Allah ya taimake shi, sai dawo kan ɗabi'arsa. Kun san ummu abin nan, ba Ummu Habiba ba, wannan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiyatu bintu Huyayyi. Kun san kissarta, mun karanta a cikin sira. Ba wata rana a zamanin Sayyidina Umar, Safiya ai kun san wace ce ita, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wadda da asalinta ba Yahudiya ce, yar Huyay ibn al-Akhtab ko ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab shine shugaban Yahudawa a Madina a wancan lokaci, a Khaibar kai. Da aka yi yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ta a cikin kamammun bayi, kuma ya yanta ta, ya aure ta. Wata rana bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi kuma bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, a zamanin Sayyidina Umar, tana da wata kuyanga ta baiwa. Haka kawai sai ta tashi ta je wurin Sayyidina Umar, ta kai ƙarar Safiya, ta ce Safiya fa tana girmama ranar Asabar, tana yin bikin Asabar, ko in ce girmama ranar Asabar na ƙin yin aiki da sauransu. Kun san Yahudawa suna girmama Asabar, ba sa aiki a cikinta. Ta kai ƙararta, ta faɗa. Sayyidina Umar, galibi Sayyidina Umar in ransa ya ɓaci akan abu mai yake take zai ɗau matakin, ko wani lokaci ma ya kai duka. To amma abu ya shafi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kira ta, yace ga abin da aka zo aka ce min a kanki, an ce kina girmama ranar Asabar kuma kina mu'amala da Yahudawa.
A ɓoye ba a sani ba. Sai ta ce amma sabtu fala uhibbuhu, amma asabar dai to wallahi ba na son asabar, ma'ana bikin asabar ko ranar asabar da girmama ta to ba ta cikin harkata. منذ أن أبدلني الله بها بالجمعة, tunda Allah ya musanya min da juma'a shikenan kuma na aje asabar ba ruwana da ita, juma'a ita ce rana da nake girmama. Ta gaya sayyidina Umar, yace ta ce amma Yahudawa, ta ce tsakanina da su dangina ne, akwai alaka ta jini, sila, kuma wannan abu sananne ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan sadar da zumunci in dai kana da wani dan uwa na jini ko kafiri ne, to akwai sadarwa da gaisawa da aika kyauta, shine ai sila din da ake nufi. Ta ce wannan ko yan uwana ne na jini, har yau ina kula su, kulawa ta ba wai shiga addinin su ba, amma dai aika gaisuwa da aika taimako da sauransu. Shikenan sai na Umar ya gamsu ya ce jiki. Shine sai ta kira wannan baiwa, in kai ne ya za ka yi? Tana kiranta sai ta ce ke kuwa me ma hamalaki ala hada, me ya ja ki kika yi wannan abu, me yasa? Sai ta ce shaidan. Shikenan kalmar ta faɗa, shaidan, ba komai sai shaidan. Ka san kalmar ta fito daga bakinta, sai ta ce je ki, kin zama ya, na yanta ki. Shikenan ta fita ta zama ya, ta koma ta fita daga zancen bauta. Wannan an yi ne idfa billati hiya ahsan. Al-imam Ahmad bin Hanbal kun san kissarsa lokacin da aka lokacin mihna ta alqawlu bi khalqi alquran, ko yau ba abin da ba a yi masa ba, an sa shi a kurkuku, an fito da shi da rana, za a fito da shi a jiƙa shi da ruwa lokacin sanyi, a kwara masa ruwan sanyi, kuma a yi masa bulala. Har al-mu'tasim da kansa lokacin shine khalifa zai zo ya tsaya a kansa, yace kai ko ka faɗi wannan abu mana, ka ce ƙur'anin nan makhluki ne, shikenan mu ƙyale ka. Yanzu duk waɗannan da kake gani aka tara malaman gari duk sun koma harkar mu'tazilanci, sun yarda da ra'ayin da shugaba yake so a faɗi. Al-imam Ahmad ya ce yaƙi, ya ce duk kafi waɗannan, ya ƙi faɗa, aka ci gaba da masa bulala. Wani Ujaif daga cikin waɗanda aka sa su azabtar da shi, har gefen takwabinsa ya sa ya tsikare shi da shi. Imam Ahmad bin Hanbal bayan lokacin al-Mu'tasim ya wuce, a lokacin al-Mutawakkil, Allah maɗauki ya yaye masa waɗannan abubuwa. Wata rana wani, kamar yadda al-Maqdisi ya kawo a cikin littafinsa al-Mihna ala al-Imam Ahmad bin Hanbal, Abdul Ghani al-Maqdisi mai Umdatul Ahkam yana da littafi sunansa al-Mihna, ya ba da tarihin yadda aka yi wa sayyidina abin nan kai al-Imam Ahmad bin Hanbal wannan abubuwa da suka auku a kansa na mihna. To ya ruwaito daga Hanbal ibn Ishaq, ya ba shi labarin cewa wata rana suna zaune tare da Abu Abdullahi, sai ga wani mutum mai kyakkyawan kaya, daga ganinsa daga wurin shugaba yake, mana makusanci ne na khalifa, kayansa masu kyau. Ya zo ya ce yana so ya ga al'imam Ahmad bin Hanbal. Aka ba shi dama ya zauna, daga shi sai shi, yana kwance. Sai ce na zo ne don Allah ka yafe ni. Sai ce min maza, daga me kai min? Sai ce lokacin da ake azabtar da kai ina gani na yi shiru, ban hana ba kuma ban ce komai ba. Shine sai ce ka je ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce na tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abu ba zan sake ba. Sai ce faj'alni fi hillin, ka yafe min duk abin da muka yi maka. Sai ce anta fi hillin, je ka na yafe maka kuma me. Yace wa qad ja'altu Aba Ishaqa fi hillin. Abu Ishaqa shine al-Mu'tasim, khalifan lokacin, shi ma na yafe masa abin da wanda ya masa wannan bulalar fa da meye da meye. Ku duba kuma menene sakamakon al-Imam Ahmad bin Hanbal, karɓar Ra'ayoyinsa da fatawarsa da fahimtarsa musamman akan wannan, shi yasa ya cancanci sunan Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a saboda haƙurin da yi. Shekul Islam Ibn Taymiyya, kun san kissoshinsa da yawa akan irin wannan abu, gabar da aka yi da shi a zamuna da yawa a Misra, da aka zo aka sa shi a kurkuku, aka fito da shi, aka mai da shi, halaye da yawa da ya shiga cikin kurkuku. Malaman da suka zo a zamanin Almalikun Nasir, lokacin da malamai suka ziga shi sarkin ya ɗaure Ibn Taimiyya, ya ɗaure shi, suka ba da fatawar jininsa ya halatta. Wani ma ya zo ya ce damuhu fi unuqi, jininsa yana wuyana, mun halatta jininsa. Wani sai da ya zo ya bugi ƙirjin Ibn Taymiyya ya ce jininka a kaina yake, na halatta a kashe ka, a cikin jama'a, a gaban hukuma. Kuma malamai ne, su ne alƙalai, su ne masu fatawa a lokacin nan. Malam Ibn Taymiyya aka je aka ɗaure shi. Sai Allah ya kawo Malik sai ko abin nan Zainuddin ne ko Badruddin Baibars, wani sarkin daban, ya yi juyin mulki ga wancan Annasir ɗin. Kuma suka tashi suka dawo gurin wannan suna goya masa baya, su waɗannan malaman da alƙalan. Sai Allah ya taimaki wancan na farko, Annasir kenan, ya zo ya sake ƙwace mulki daga hannun wannan Baibars ɗin, ya dawo mulki. Sai ga wannan malaman kuma sun sake dawowa. To shi ya ƙi kula su, shine yasa aka fito da Ibn Taymiyya daga kurkuku. Sai zo kira waɗannan malamai, ya tara su gaba ɗaya a gabansa, ya ce a zo masa da Ibn Taymiyya. Suka hango Ibn Taymiyya, da farko ba su gane shi, sai da ya zo kusa suka gane shi. Wani a cikin sai ce shikenan mun kaɗe, tunda dai a kira Ibn Taymiyya fatawa shi ma zai bayar, yau aka kashe mu. Shine sarkin ya matso kusa da Ibn Taymiyya, ya jawo shi kai kusa da shi, ya fito da wasu takaddu a aljihunsa, ya nuna masa irin fatawoyin da waɗannan malamai suka yi na cewa sun halatta a kashe shi. Ibn Taymiyya ya ce sai na fahimci cewa mutumin nan arada an yantasira li nafsihi, so yake ya rama ba dan Allah ba, dan kansa, abinda aka yi masa yake so ya rama. Yace shi ku ba zai taimaka masa akan ya rama akan kansa ba. Yana ga cikin abin da malamai suke faɗi a nan wurin irin wannan darussan cewa in kana son ka ci nasara, to kada ka bari in an maka abin da yake kai kaɗai ya shafa, ranka ya shafa, kai ta gono ƙoƙo ka ce sai ka rama. Ka bar wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka bar wa Allah. In dai kanka ne, in addini ne, to wannan kar ka bari, ka sa baki ka gyara, ka yi raddi, ka fitar da shubuha, ka kawo abin da yake daidai. Amma in dai kanka ne, kar ka bari ka yi abu ba don Allah ba. To sai ce da na fahimci haka, sai na ce masa a'a, ni ba zan ba da fatawa a yi musu komai ba. Sai ya yaba musu, ya yaba waɗannan malaman. Malamai ne waɗanda su suka ba da fatawa, da 'yan ɗariƙu a lokacin nan, da masu falsafa, waɗanda da 'yan mutakallimun wanda suke sukansa akan siffofin Allah, akan abin da ya shafi tsayawa akan sunna da yaƙar bidi'a. Su ɗin ne suka je suka kai ƙararsa. Sai ya ba musu a gaban sarkin, ya ce a'a, ai waɗannan in ka kashe su to baka da wasu alƙalai, baka da wasu malamai, baka da wasu masu fatawa, ka ƙyale su. Ni dai duk abin suka yi min fahum fi hillin, to na yafe musu. Mutanen nan a lokacin nan suka rasa me za su yi da Ibn Taymiyya. Waɗannan fa su ne masu duk abin da za su yi su ga cewa sun ga bayansa. Ka ga dai wanda zai bugi ƙirjin mutum ya ce jininsa ya halatta, to amma ya buɗe baki ya ce duk ya yafe musu. Wannan shine halin girma da Bahaushe ke cewa. Wata rana da aka yi masa irin wannan har yanzu shi ma a Misra, aka zo aka taru a masallaci, aka yi masa duka a masallacin Cairo, Alƙahira, duka aka da ke Ibn Taymiyya sosai. Wasu mutane daga magoya bayansa suka taho akan cewa za su yaƙi waɗannan, za su kare masa, sai ya hana su. Aka ce masa ga wasu sun zo, in aka ce su ruguza Misra gaba ɗaya yanzu nan za su ruguza. Ya ce akan me suka zo? Sai suka ce don su taimaka maka. Ya ce a'a, shi da in dai don ni ne, ni ku ƙyale ni. Ya yafe wa duk wanda suka dake shi nan, an masa duka ya yafe. Wasu suka matsa sai sun ɗau mataki, sai da su da Allah zan tambaye ku, wannan abun nan ɗayan abubuwa uku ne, Ko haƙƙina ne, ko haƙƙinku, ko haƙƙin Allah. Ya ce to in dai haƙƙina ne, ni na yafe. In haƙƙinku ne kuma ba za ku ɗau fatawata ba na cewa ku yi haƙuri, to ku je ku yi abin da ku ga dama, amma kar ku ce ni ne na ce ku yi. In haƙƙinku ne. In kuma haƙƙin Allah ne, to ku bar wa Allah kayansa. Shi ma a haka ya maganin waɗannan abubuwan. Mutane da yawa suka dawo suka yi ta bin da'awar Ibn Taymiyyah sakamakon wannan kyakkyawan halin da ya yi. Kun san har yanzu kissarsa da Ibn Makhluf. Kun san Ibn Makhluf yana cikin yan wahdatul wujud, irin yan hakika ɗin nan da ake cewa, ko masu cewa komai Allah ne. Ya tsani Ibn Taymiyyah tsana, yana cikin alƙali ne kuma shi a kotu. An taɓa kai ƙara Ibn Taymiyyah akan fatuwar Hamawiyya ne ina jin, da aka zo tattaunawa aka ce alƙalin shi ne shi Ibn Makhluf. Har tambaya ya ce, kai ne alƙali kuma kai ne abokin tattaunawa ta, bana jin za a yi min adalci. Shi ke ja da shi akan abubuwan aƙida, kuma sannan shi ne ke masa hukunci. To wata rana Ibn Makhluf a shekara ta 718, shekara 9 kafin Ibn Taymiyyah ya rasu, Ibn Makhluf ya riga Ibn Taymiyyah rasuwa. Duk da wannan adawar da ƙiyayyar, sai Allah ya kaddara mutuwar Ibn Makhluf kafin Ibn Taymiyyah. Shine Ibn Qayyim ya taho yuharwilu, yana sauri sauri, gudu gudu, ya taho gun Ibn Taymiyyah da murna, yana farin ciki. Ibn Makhluf ya mutu. Ya zo gun Ibn Taymiyyah yana gaya masa. Shine Ibn Taymiyyah ransa ya ɓaci, ya ce wallahi hatta tanakkara li, sai da ya canza min fuska, in ji Ibn Qayyim. Ransa ya ɓaci sosai. Yace ya za a yi ka zo kana ce min wane ya mutu kana farin ciki, a matsayin abokin gaba na ya mutu? Malamai suka ce nan ka kula da abu. Ya halatta a yi murna, a yi farin ciki in ɗan bidi'a ya mutu, in akan maganar bidi'a ne, cewa to bidi'a fa yanzu ta samu na ƙasa, ta samu za ta ci baya, ya halatta kai murna ɗan bidi'a ya mutu. Amma in saboda gaba da kai ne, to wannan murnar ba wani abin kirki ba ce. To ta nan Ibn Taymiyyah ya hango wannan abun. Shi yana hango shi a matsayin abokin gaba, don haka ba zai murna akan mutuwar abokin gaba ba. Amma inda ɓangaren kallo addinin ne da bidi'a, nan shine wasu sukan kasa fahimta, su cakuɗa wannan da wannan, su haɗa shi wuri guda. Dan me za a ce ba za a yi murna akan mutuwar ɗan bidi'a ba? Za a yi murna akan mutuwar ɗan bidi'a saboda bidi'a ta ragu. Amma in adawa ce saboda adawa kawai, to wannan ba abun ai murna ba ne. To shine mawqifin Ibn Taymiyyah a wannan wuri. Shine ya faɗa ga Ibn Qayyim, ya ce dan me zaka zo kana abin nan? Ya tashi da kansa ya je gidan Ibn Makhluf, ya yi musu ta'aziyya, ya ce ana makanahu, daga yau ne a madadinsa, duk abin da kuke so ku yi min magana. A ranar nan matan gidansa da 'ya'yansa tun da suke ba su taɓa yaba wa Ibn Taymiyyah ba sai a ranar. Fa athnau alaihi wa madahuhu. Me ya faru a nan? Ka annahu ne waliyun hamid. To wannan saboda me? Saboda wannan halin. Shi yasa ka koma dai ka ji faɗin Allah, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Abin kana faɗa nan yanzu kana ji ana faɗa, yana da wahalar aikatawa, yana da wahalar aikatawa. Wani ma zai ce a wannan dai a faɗa dai a wa'azi, amma a aikace yana da wahalar yi. Mutum ya ce baya son ka, kai kuma ka matsa sai ka kyautata masa. Wani zai ce na ruwa na ma da shi, ya je ya karata mana na me? Ba haka ba ne, ka juya shi ka taimaka masa. A ina manta wata magana da Ahmad bin Hanbal ya faɗa a wancan wuri da yake gaya wannan mutum, ya ce ba zan so ran kiyama a ce a azabtar da wani a ce a sababina ba. Yace shi wannan yake hangowa, a sababinka a azabtar da mutum, kar ka bari. Duk abin da ya maka, in dai abu ne a kan kanka, yafe masa, bashi ya je. Wannan shine halin manya. Akwai Ibnu Hubaira, wani daga cikin wazirai a zamanin sarakuna, shi ma can baya malami ne babba, kuma yana kusa da gwamnati a lokacin, kuma malami ne yana darasi. Wata rana yana darasi sai ya faɗi wata mas'ala, cewa wannan mas'alar tana cikin mufradatul Imam Ahmad, suna daga cikin mas'alolin da ba wanda ya faɗe su sai Ahmad bin Hanbal. Ma'ana ra'ayi ne tafarrada bihi al-Imam Ahmad bin Hanbal, shine ma'anar mufradat.
Sai wani malami a cikin malaman Malikiya ya ɗaga hannu, sai ke ce da shi, a cikin ɗalibansa ne fa, amma kuma da yake su malamai ne, ɗalibansu ma malamai ne, sai yake cewa a wannan mas'alar Imam Maliku ma ya faɗa, ra'ayinsa ne. Sai ya ce masa a'a, ga littafai nan ka duba mana, babu wanda ya faɗi wannan, Imam Ahmad shine mai wannan ra'ayi shi kaɗai. Malamai da yawa a wurin duk suka ce eh, wannan ra'ayin Imam Ahmad ne. Wannan malami ya dage da ya cewa Maliku ba ya faɗa. Shine Ibn Hubaira ransa ya ɓaci, ya dubi mutumin sai ya ce a bahimatun anta, wai kai dabba ne? Mutumin ya shiru. Aka tashi daga darasi aka tafi. Washe gari da aka dawo, Ibn Hubaira jikinsa duk ya sanyi. Shi mai darasin malamin kenan. Ya ce ina wannan bawan Allah? Ya ce gashi. Ya ce jiya na yi maka wata maganar da ban kyauta wa kaina ba, kuma yanzu abin da na ɗaukar wa kaina shine lalle ba zan yadda ba sai ka faɗi abin da na faɗa maka, ni ma ka gaya mu a cikin mutane, yadda ne maka a cikin mutane ni ma ka yi min a cikin mutane. Ya ce a shi ba zai faɗa ba. Ya ce ba zai faɗa ba. Har wani a kusa ya ce to a shi kenan, in babu kisasi sai me? Sai fida'i. Sai ce to ni ko in ba a yi kisasi ba to lalle sai ne maka wani abu. Aka matsa masa sai da ya faɗi ana bin sa wani babban bashi. Ibn Hubaira ya ce ya biya bashin nan, saboda dai ba zai iya maimaita waccan kalmar ba. Ya ce ba zai yadda ya je ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan abun a tsakaninsu da ɗan uwansa ba. Dan Allah in mu ne a wannan zamanin ya abin zai zama a cikin mutane a ce maka dabba, ka daina zuwa darasin kenan har abada. Duk fa'ida da zaka samu ka ce insha Allah wannan in dai duk duniya shi kaɗai ne malami, ko ba haka ba ne? Haka muke. Sai ka ce har abada ka bari ba ka sake zuwa ba. To amma washe gari ya dawo, shi ma kansa wannan wani hali ne shi ma na girma da ya aikata. Shi Ibnu Hubaira yayi, shi ma yayi nasa. Dawowar ma da yayi kuma ci gaba da sauraron darasin ba ƙaramin abu ya ba. Shi ma kuma Ibnu Hubaira abin da yayi gaban jama'a cewa a ce masa bahima da kuma har ya ɗauki nan ya biya bashinsa, duk alama ce ta wato mutanen nan duk malamai ne, mutanen kirki. To ƴan uwa, haka ake son mutum ya zama. La tantasir li nafsik. Duk abin da aka yi ma ba kai aka yi ba dai, to ba shi ka bar wa wanda ya yi din, ka neman masa gafara, ka neman masa afuwa. A lokacin Imam Ahmad har ƙari yayi yake cewa ba ga abin da Allah maɗauki ya faɗa ba, khudhul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili. Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarci Sayyidina Abubakar yayi me? Ya gafartawa, ya yafe wa Mistah da ya sa baki a cikin abin da ya shafi ifki. Ku duba halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wane ne shi? Shugaban munafikai a Madina, shugaban maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Shi ne wanda ya yada maganar ifki na tuhumar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa yana da rai aka yi masa wannan abun, amma da wannan bawan Allah ya rasu me aka yi? Munafiki ne fa, shugaban munafiki, amma da ya rasu me aka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya tafi zai masa sallah, sai da Allah ya hana, madauki ya hana shi. Shi kuma nan hanin saboda maganar imani ne, Allah ya san zuciyarsa ba imani, duk wanda yake ya mutu kafiri ko ba a yi masa sallah. Ya ɗauki rigarsa da yake ji ya bayar aje ya bai wa ɗansa, ɗansa mumini ne, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul mumini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau rigarsa ya bai wa Abdullahi, ya ce aje a lulluɓe shi da ita, kuma da ita ɗin aka lulluɓe shi. Amma saboda maganar imani kuma babu, to wannan ba ta yi masa amfani ba. Amma duk da haka ku kalli halin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan yini, shugaban maƙiyansa wanda ya masa kaza da kutun gwila a gabansa ya faɗa masa maganganu iri-iri, sannan kuma ga ƙulle-ƙullen da ya masa, ya haɗa kai da kafirai a yaƙe shi, ba abin da duk kun sani. Ku ga komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka bayan fatuhu Makka, a lokacin da mutanen da suka kore shi daga Makka suka zo suka taru, me ya faɗa musu? Duk kun sani. Fadhhabu fa antum at-tulaqa, ku tafi an yanta ku. Wannan fa waɗanda suka yi masa ne. Dan Allah ka riƙa sa kanka a irin wannan bigiran. Dan uwanka musulmi mai sallah sahu guda, Jikin juna an haɗu an gaisa. Wani ai wani saboda gaba, in wani ya shigo ta nan ko nan ya aje takalminsa, sai ya ga wani wanda baya so, sai ya bi ta can ya zagaya, wai in ya tafi ya zo ya ɗau takalminsa. Muna yin wannan ko ba mai? Kai ta kaucewa, kai ta wahal da kanka saboda ɗan adam. Ɗan adam bai kai matsayin da zai raba ka da Ubangiji, hanyoyin lada a toshe maka ƙofofinsu ba. In kai musafaha da shi, me za ka samu? Lada za ka samu. In ka juya masa baya, ka yi hasarar wannan ladan. Da haka kada ka bari wani abu, shaidan ko wani abu ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Ka yi ƙoƙari ka riƙa gyarawa, ka riƙa kyautatawa. Wannan misalan ina ga sun isa, kada mu tsawaita da yawa kuma lokaci ya ma tafi. To ina ne wurin tsayawar? Nan ɗin a tsaya sai a tashi wa sirru zalika, nan ne daidai ko? To ba laifi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu halin girma, ka ba mu halin haƙuri, ka daidaita zukatanmu, ka yafe ma waɗanda suka yi mana laifi. Duk wanda ya mana laifi mun yafe har abada. Duk wanda ya zagi ko cin mutunci, Allah maɗauki muna sanarwa mun yafe masa. Kuma kowa ina jan hankalin mu mu riƙa waɗannan yafiya ɗin, mu kyautata waɗannan. Wannan rayuwar kwananta nawa ne? Kwana nawa za ka yi a cikinta? Duk irin wannan abun kana yi tsakaninka da wane, wane da wane, ba shiri, shikenan sai ɗayan ya faɗi ya mutu. Ina gaba ba ta ƙare ba? Haka kar ka bari ka azabtar da zuciyarka, ka hana kanka bacci akan wani ɗan adam. Ɗan adam bai kai kima da zai maka wannan abun ba. Ya hana ka jin daɗin rayuwa, ya hana ka kwanciyar hankali, ya hana ka azkar in zaka kwanta saboda baƙin cikinsa, duk kai ta tunaninsa. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mu duk wanda ya ɓata mana. Allah subhanahu ta'ala ka kintsa zukatan mu, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah subhanahu ta'ala muna roƙonka ka yassare al'amuran musulmi a ko ina suke. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ƙara mata albarka, ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda ke cikin wani kunci Allah ka yaye masa. Ya Allah ka taimaki musulmi kuncin halin da ake ciki na kuncin rashin abin hannu, rashin abin da za a ci, rashin abin aljihu. Ya Allah ka yaye wa musulmi wannan abu. Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali. Allah ka taimaki shugabanni akan gyara wannan lamari. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, idan aka kai mutum makabarta, wasu mutanen da aka gansu a tsaye, wasu mutanen a zaune.
Eh.
To Allah gafarta malam, abin yi? Sannan kuma a makabartar, wasu makabartar in ka wani yanki za ka ga ana addu'o'i, wani yankin kuma iya Fatiha za ka ga ana karantawa nan ma malam.
Iya me ake karanta? Ya Fatiha? To. Tai, na farko, abin da ya shafi tsayuwa ko tsuguno a makabarta, duk wanda mutum ya yi ba laifi ba ne. In ka tsaya, musamman ko addu'a za a yi ko za ka yi misali, ko kuma in ka tsuguna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsuguna a makabarta, baya nuna ko risinawa ga waɗanda suke cikin makabarta. Don haka da tsugunawa da rashin tsuguna ba matsala ba ne. Abin da ya shafi addu'a kuwa, ya halatta a yi addu'a, amma ba jam'i na addu'a ake ba. Liman ko wanda yake malami a wurin ya ce to jama'a mai masa addu'a, a karanta Fatiha kaza da kaza. Duk wannan bai zo ba daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai, amma ya zo a yi addu'a kowa ya tasa. To ka tsaya ka yi masa addu'a, ba sai ka daga, ba daga sauti ake ba. Ka yi masa addu'a, ya Allah ka gafarta masa, ba sai da larabci ba, ko da Hausa kai yayi, kai addu'ar ka sai ka tafi. To da haka ba wai sai an karanta Fatiha gaba ɗaya ba, ba kuma sai an yi wata addu'a ma gaba ɗaya tare da liman yana faɗa ana amsawa ba. Duk wannan bai zo ba. Abin da ya zo shine kowa ya addu'a sa kuma ya tafi. Ka fahimta? Allah ya ƙara mana fahimta. Barakallahu.